Uthaymin, irin su Ibn Baz, ma'ana sai ka ga dai malaman salaf. Bayan akwai malamai na asha'ira Ahlus sunna da yawa, ba a sa su akan Google din ba, dan ana nuna ma wa'annan kamar kusan su kaɗai ne malamai. Ranka ya daɗe, kayi kuskure, ba haka abin yake ba. A duk sahabban Annabi kakan babu ba ash'are ko guda ɗaya. Sannan kar ka manta tushen addinin musuluncin nan, ko ana so ba ko ana ki, ko mutum yana da adawa a cikin zuciyarsa ya san wannan shine fa Makka ɗin nan dai da Madina, tsakanin na aka saukar da Qur'ani. Da haka malaman wannan gurin fa silsila ce daga wane an wane, tarihin wane shine wane, su ba su yadda tarihin nasaba su da juna ba. Don haka ko ina yadda ko kan na yadda, Allah ba zai kuskuren miƙa Ka'aba da kabarin Annabi da Makka da Madina a hannun mutanen banza ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Sai dai zaɓaɓɓun mutane su suke ci gaba da kula da wannan gurin. Su ne dai waɗannan 'yan salafiya ɗin, 'yan izala, mutanen mu, malaman mu Ahlus sunna. Da haka duk wani dubara da mutum zai ji tsoron Allah, ya duba girman Allah, ya faɗi gaskiya. Malamanku ko kuma in an ɗauko wani littafi sai an yanda yake faɗa kenan, in an ɗauko wani littafi sai in dai na ba ash'are ne, an yadda da littafin akwai alkhairi a ciki, sai a ce Ibnu Baz ya zo ya naƙadi, ma'ana ya ware inda ash'ariyancin yake. To kai me za ka yi da ash'ariyancin? Akramakumullah, me za ka yi da shi? Irin su Ibnu Baz in sun zo sun zauna, baka yadda da malintarsu ba ne ko baka yadda da bayin Allah ba ne ba. Wallahi wa'annan mutanen da ka zauna da su na yini ɗaya zaka gane cewa ba sun fi ƙarfin su yi wa wani ƙarya ko su zalunci wani. Amma na rasa me yasa da yawa wani lokacin Makari in ya samu dama yana so ya ga dai ya ɗan cusa wani abu. Dan ina ganin wanda ya title ɗin a ƙarƙashin wannan bayanin nasa, dan na yi sabin ɗin bidiyon, sai ya ce wallahi izala ta daɗe tana cutar mutane. Saboda wannan bayanin na Makari ya ma tasiri, yana ganin cewa wa'annan malaman na salaf na Saudiya yanzu mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne. Sarakunan nan na Saudiya mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Kuma bayanin ka ne ya jawo yake wa'annan malaman wannan kallon. Idan yanzu kai ka tashi kai musu mummunan raddi, kai magana mai zafi yanzu akan wannan maganar da Makariyai, sai wani kuma ya ganin cewa baka kyautata ba. Shi kuma a lokaci guda yana ƙoƙarin nuna baƙin jinin malaman salafiya. Ba laifi kai ba, masharabin ka tunda Tijjaniya ne, wasu shehunnai ne guda biyu 'yan Afirka, wancan ɗan Tijan, wannan ɗan Senegal, ba laifi kai ba, ka kare masharabinka, amma ka duba girman Allah da zatin Allah ka faɗi gaskiya. Wa'yancan su ne fa maɓuɓɓugar ilimin. Sannan ku ina naku malaman da masharabinku 'yan Misiran ne, 'yan ina ne ɗin, dan me ba su je sun ɗura a Google ɗin ba? Yanzu duk malamin da kake so a Misira kai Google za ka gan shi ko ba za ka gan shi ba? Idan kana so ga sunan su Aliyul Juma'a ɗin nan da waye, idan ka dawo ɓangaren kana yi su Abu Ishaq al-Huwaini, ga sunan su Muhammad Hassan, ko a yanzu duk wanda kai Google zai baka abin da ka rubuta shi zai baka, amma gaskiya tana nan a ko ina yake. An gane? Akwai abin da ya riga ya bayyana kuma kowa ya gani a hankalinsa. Duk yanda za ka yi kai bayaninsa ko ka cusa wani dasi, wallahi ba za ka iya yi ba. Za ka yi ne amma masu hankali sun gane inda ka dosa. Bari in ba mu misali. Yanzu kana ce kana rubutawa a Kano kai Google, waye malamin tafsiri da ake neman tafsirin sa kamil da ya bayani da Hausa, wallahi Malam Jafar za a baka. In dai audio kake nema shi za mu koma. Waye ya saukar da Qur'ani, ya saukar da karatun hadisi, haddasana wani, haddasana wani, Dr. Ahmad Bamba za a baka, ba za a turo sunanka ba, kai dai Makari. Amma da an ce limamin Abuja na yanzu currently, wa za a nuna? Kai za a tuna. To zaka wannan tilka ummatun ne, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, zalika kuma fadlullahi yu'tihi man yasha. Kana so baka so, Saudiya nan dai ita ce tusan salafiya. In ka tashi yanzu ka biya tiket zaka tafi umara, Saudiya zaka je. In ka so ka fara da Madina kai ziyarar ma'aiki, daga nan ka ƙara gaba ka je Madina ka haɗu da, ka je Maka ka haɗu da me, Ka'aba a hannun Sudes da Shurem. Ko ba haka ba ne ba? Idan ka je Maka nan hannun su Huzaifi, kabarin Annabi yana hannun su Huzaifi. ‘Yan izala, ‘yan salaf, malamanmu, iyayenmu, har yanzu kabarin Annabi yana hannunsu. Kai in masoyin Annabi ne na gaskiya baka buƙatar yin adawa da wa'annan. Duk irin yadda za ka yi kauce wannan dai su des ɗin dai, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ina ba ta ambanci wannan, ba yadda za ka yi da wannan. Dan haka dan Allah mu mai da hankali wajen abin da zai amfani mutane. Wallahi da na ga wannan dan bidiyon da clip din nasa, mamaki ya kama ni.
Ce ikon Allah, mutum dai sai Allah. Ina fata an bayyance, mutum sai Allah. Daka masharabinsa kawai yake ƙoƙari ne a yanda na fahimta, ya kare, ya ba kariya, ya tusa. Kullum ka zo ka dinga bayanin insafi a daidaita, ni bayani na so yake ya daidaito, amma a ƙarƙashin ƙasa kuma kana turo wani bam. Ba akram kuma Allah, muna da hankali, muna da wayo. Ba yanda za a yi, wallahi ba yanda za ka yi da Saudiya, wannan ta riga ta fi ƙarfinka wallahi. Ba yanda za ka yi. Yanzu ya za wa ka ji ya damu akan yanzu kujerarka ta National Mosque, wallahi da za a taɓa ta ma ba za mu so ba. Wannan Allah ya baka, ina ba ta mai cewa duk da ba kai ne ma asalin sun ce babban limamin ba, ni wannan bai daman ba, amma ina ruwan wani da shi? Ni yanzu ba a nan nake da iko na ba, nan nake huɗu ba, nan nake karantarwa ta, me ya damuwa na nan ya isha. Ina ba ta bayyance wannan. To amma menene na tsallakawa su wai malaman can, to sa'annin ku ne? Larabawa ne fa, ku baƙaƙen fata ne, ko ba ka ba ne ba? Malaman duk da kake so ka shigo da su suna ya, ka je ka duba silsilar su da nasabar su da waɗannan malaman. To kuma yanzu in ba tuhumar Allah mutum yake so yayi ba, annabi Allah zai ajiye kabarinsa a hannun mutanen banza. Sai fa mutum ya bi a hankali in yana tuhumar mutanen nan fa. Aina turid, ina kake son zuwa? Ko ba haka ba ne? Yanzu Allah mantawa ya karɓe kabarin annabi daga hannun kenan a sha'ira ɗin. Tun asali kabarin annabi fa bai taɓa shiga hannun wannan asha'iran ba, yana nan dai hannun wannan malaman na salafiya wa'anda kake ganin ba mutanen kirkin ba ne ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu ci gaba da karatun mu, Allah ya fi mana gaba ɗaya. Muna zaton in ka saurari wannan, Allah ya maka rahama ka iya ganewa ka fahimta. Muna fatan in ka saurari wannan, ka duba Allah, wannan abin da kake ƙoƙarin shigarwa na bata wa'annan malamai na salaf, ka gane wallahi kuskure kake kuma ba za ka iya yi ba abadan, wallahi ba za ka yi nasara ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya fahimtar da kai. Ina jin dai wannan dan bayanin na akwai girmamawa a ciki ko? Ba kausasawa ko? To alhamdulillah. Mu je gaba? To ba daɗi ne ba, to Allah ya sauƙi. Ya ƙula Abul Aliya, ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci, Abul Aliya ya ce, kunna nasma'ur ruwayata bil basarati, muna jin labarin ruwaya, mu samu ruwaya muna garin Basara, an ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a ce daga bakin sahabban annabi aka ji. Yace falanar da ba ma yadda hatta narkaba ila almadinati, sai mun hau abin hawa mun je garin Madina, fa nasma'uha min afwahihim, sai mun ji wannan magana da wannan hadisin daga bakin sahabban annabi sai mu samu nutsuwa. Kaga an fara bibiyar daga ina zance kenan ya zo. Ina ba ta an bayyance wannan irin su Abul Aliya, wanda in dai zaka karatun tafsiri sai ka ci karo da maganarsa. Qala Abu Ali al-Jayyani, ɗaya daga cikin malamai da ake cewa Abu Ali al-Jayyani, ya ce khassallahu ta'ala hadhihi al-ummata bi salasati ashiya'a, ya ce Allah ya keɓance wannan al'ummar da abubuwa guda uku, lam yutiha man qabalaha, bai ba da wannan abu guda uku ga wata al'umma ba sai al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko al-isnadu, shine me al-isnadu, daga wani daga wani daga wani daga wani, wal ansabu da tace nasaba, wal i'rab, hal i'rabi ɗin nan mu muke da shi. Ina ba ta bayyana wannan. Qala Abu Hatim ar-Razi, lam yakun fi ummatin min al-umami min khalqi Allah Adam umana'u yahfazuna athar ar-rasuli illa fi hadhihi al-umma. Abu Hatim ar-Razi yake cewa ba a samu a wata al'umma daga cikin al'umma ba tun daga lokacin annabi Adam zuwa yau ɗin nan wata al'umma da take amintacciya take kiyaye maganganun annabinta sai ita wannan al'umma ta annabi Muhammad. Su ne suka ba wannan maganganu na annabin su kiyayewa. Qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak yana cewa al-isnadu indi, ya ce isnadi a gurina min ad-din, yana cikin ma addini. Al-isnadu indi min ad-din, ya ce isnadi a gurina yana cikin addini. Laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a, ya ce ba dan isnadi ba Da wanda ya so sai ya faɗa abin da ya so akan waɗanda ya so ya rusa ya tabi, amma isnadi ne zai sa in ka faɗa a ce a duba a gani. Ina fata an fahimci wannan. Laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Da mutum sai ya faɗa abin da ya so akan kowa. Ina ba ta fahimci wannan. A yanzu ba dan isnadi ba, ni in na zauna ba sai in faɗa ba in ce haka yake. Yanzu ya za a tabbatar? A duba a gani yana ina, ina sanadinsa, ina manna, a duba matanin maganar. Kowanne a nan in ya so yanzu sai ya faɗi magana ya ce addini ce. A ai kaga shi yasa ba za mu taɓa daidaitawa da wasu ɗariƙun sufaye ba. Haka kawai mutum ya zo ya ce an masa wahayin salatul fati, ina sanadi? Da me za mu tantance? Isnadi. In ka ce salatul fati salatin da ya fito daga bakin annabi ne, ina isnadi? Salatin Ibrahimiyya da muka ce salatin annabi ne, zo mu karanta ma isnadi. Ko ba haka ba ne ba? Daga wani an wani an Ibn Umar, akwai ruwaya daga Abdullahi bin Mas'ud, akwai ruwaya daga Sayyidina Abubakar. Idan ka duba littafin da Ibn Qayyim ya rubuta, ina fa an fahimci wannan, Jala'ul Afham ko, zaka tarar cewa duk sai da ya kawo isnadi da kuma salatan nan daga ɗaiɗaikun sahabbai, wane ya rawaito, wane ya rawaito, wane, wallahi sai da ya irga mutane da yawa a ciki. Ina fata fahimci wannan. Yanzu da me za mu tantance wannan daga wajen annabi ya zo? Isnadi. Wannan daga ba daga wajen annabi ya zo ba? Isnadi ne zai tabbatar da haka. Ina fata fahimci wannan. Sai a gane tsakanin wanda ya zo daga bakin annabi a faɗake daga wanda kuma wani ne kawai mafarki ya faɗa. Ina fata fahimci wannan. Da nan ne za mu gane wai wanne ne ya fi tsakanin wanda ya zo daga bakin annabi da kuma wanda ya zo daga bakin waninsa. Har yanzu dai muna ladabi wajen raddi kenan. Ina fata fahimci wannan. Abin da ya sa muke canja la'adar mu shine a fahimci addinin. Wanda zai saurara ya sauraro na basira, kada ya fahimci cewa naushi muke kaiwa. A'a, ba naushi muke kaiwa ba, muna bayani ne na yanzu kuma a fahimci addini. An bayyanta ko? Allah ya sauƙi. Kaga laulal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Haka kawai wani mutum ya zo ya kirkiri ƙarya, haka kawai sai ya zo ya ce kuma tana cikin musulunci. Ko ba ka ba ne ba? Ba zai yi ba, sai ka zo da isnadinka. Sammu lana rijalakum, ina mazajenku da suka faɗa ka, ku bari mu auna su a mizani na adalci, na jarhu da ta'adil, mu ga za su sha ko ba za su sha ba. Ina ba zan binci wannan. Dan abin da aka kama na afar aka ce ga yanda yake, sai a ce to ina sanadinsa, ina isnadinsa, ina mazajen da suka rawaito wannan hadisin. Shi sa wani suna tattauna da Imamu Shafi'i, sai ya kirkiri ƙarya, sai ya tawili, sai ya jefa. Imamu Shafi'i ya ce kai dalla dakata. Ya ce fa in kuntum rijal fa nahnu rijal. In kuna jin ku ɗan maza ne za ku iya kere ku yi tawili. Ya ce wallahi wannan gaskiyar da tawili ma in muka so za mu iya kare ta, kuma kai ba za ka gane ba. Ya ce amma abun ba haka yake ba, mu tsaya akan doron nafsi, mu tsaya akan abin da ya sauka na wahayi, mu kare addini da gaskiya, amma ba da ƙarya ba da son zuciya ba. Ina ba ta fahimci wannan. Wa qala aidan, shi dai Abdullahi bin Mubarak yana cewa bainana wa bainal qaum, tsakaninmu da wa'yancan mutanen, kun san suwa yake nufi? Kun gane wa'yancan mutanen? Yace bainana wa bainal qaum, tsakaninmu da wa'yancan mutanen alqawaimu, akwai wata ka'ida, alqawaimu akwai wani gurbi guda ɗaya. Menene? Ya'anil isnad, ya ce da isnadi muke ka da su. Duk abin da suka zo da su su wa'yan wancananka, sai mu ce ina isnadi, sai kaga an ka da su. Al isnadu min ad-din. Abdullahi ya ce al isnadu indi min ad-din. Kaga kenan mala budda minhu fa huwa min al buddi. Duk abin da babu makawa sai da shi za a tsaida da gaskiya, to ya zama shi ma dole. Amma in ba haka ba sai a cushe da kundininde da kudindine, a cuso al'amura, sai ya zama al'amru ma fihi, al'amru fihi ma fihi ala ma fihi. Ko ba haka ba ne ba? Al'amru fihi ma fihi ala ma fihi. In ba balarabe mai kyau ba zai gane me nake nufi ba. Kaga sai a cushe da kudindine, a shigo da shi cikin addini, a lalata shi. Ba zai yiwu ba. Magana ta gaskiya shine a tsayawa gaskiya guda ɗaya. Duk abin nan da kuke cewa addini ne, idan wani ya zo ya ce yana tsalle yana zikirinsa, sai ka ce kaga wannan surutun naka ina isnadinsa? Ko ba haka ba ne ba? Wanda yake nuna annabi ya yi haka babu, to ba addini ba ne ba kenan. Ina ba ta fahimci wannan. Ko mutum ya tashi yana tsalle yana sufa yana tsalle, ko ba a yi, sai ka ce masa kai wannan abin ka zo kana yi kana zikiri, ba haka ake zikiri ba.
A'a, haka ake, suka ce to zo da isnadi. Ni dai na san ala bi zikrillah. To wannan kuma akwai nutsuwa ko babu? Ya ci karo da Qur'ani, da haka baya da isnadi naka. Tsakani da Allah fa, in so ake a gane addini, wa'annan bayanan da muke wallahi da su za a gane addini. Ka je ka zauna ka gani abin da muka faɗa haka yake ko ba haka yake ba. Kar ka duba cewa waye yake wannan maganar, kar ka duba wannan. Abin da za ka duba me ake faɗa ɗin, kuma ba da tsokana muke faɗa ba, wallahi tallahi iya gaskiyar kenan muke faɗa. Allah ya ba mu ikon yadda da gaskiya. An bayyanci wannan. Qala ath-Thawri al-isnadu silahul mu'min. Imam Sufyan ath-Thawri yake cewa shi fa isnadi shine ma takobin mumini. Idza lam yakun ma'ahu silahun, idan mumini baya da takobi a hannunsa, baya da makaminsa, fa bi ayyi shay'in yuqatilu, to da me zai yaki? Ina ba ta an gane. Ashe da isnadi ne zaka dinga sare makaryata. Shine ma'ana gane ma'ana Thauri. Ina ba ta an gane. Da isnadi ne zaka, da an zo da labari sai ka ɗauko isnadi, sai ka ce ƙarya ne, Allah ka hutar da mu, wannan wahala ne, wannan ƙararsa akai. Shi yasa malamai suka rubuta alwada'u fil hadith, waɗanda suka ƙirƙiro ƙarya suka jefa a cikin lamarin hadisi. Ina ba ta fahimci wannan. To da isnadin nan ne ana kawo isnadi za a gane wane matruk ne, wane kadhub ne, wane ma dujal ne ma, wane ma munkarul hadith ne, wane ma kaza ne, wane ma kaza ne, wane ma kaza ne, wane. Ina ba ta fahimci wannan. An gane wannan? Ku duba wannan magana fa tana da kyau. Qala Thawri al isnadu silahul mu'min. Isnadi shine takobin wa? Mumini. Idza lam yakun ma'ahu silahun fa bi ayyi shay'in yuqatilu, to da me zai yaki? Kun gane me nake nufi? Ma'ana idan baka da sanin wannan isnadin, baka iya tantance shi, da me zaka iya zubar da ƙarya ka riƙe ita asalin gaskiyar? Ban san ko an bayyanci zance na ba. Wa qala Shu'ba kullu hadisin laysa fihi haddathana wa akhbarana fa huwa mithlu ar-rajul bi falati bil falati kenan, ma'ahu ba'irun laysa lahu khutam. Malam ya ce a ku ji wata magana ta Shu'ba ta hikima. Yace kullu hadithin, duk wani hadisi, laysa fihi haddasana, baka ji an ce wane ne ya ce ba, sannan wani, sannan wani, har aka zo kan sahabi, sannan aka jingina wa annabi, ko kuma babu akhbarana, wanda ya ba mu labarin wannan hadisin. Ina fata an gane waye wannan. Kun gane ko? Shi fa isnadi wai waya yake, waye zo da labari, waye faɗi wannan, sannan wa, sannan wa, sai a karɓa. Ina ba ta an bayanci wannan. Fa huwa mithlu ar-rajul bil falat. Da hadisin da baya da waɗanda suka ce su suka jiyo ko suka ce sun ji an zantar da su, to kamar mutum ne ya tafi gonarsa, mahu ba'irun, ko kuma ya tsinci kansa a wani fili fetal yana kan raƙumi, amma raƙumin baya da linzami, kuma ba gida gaba ba gida ba. Yanzu kaga sai inda raƙumin ya me ya kada shi, in ya so ya rami da shi, in ya so ya kashe shi a nan, in ya so ya matutsu, ko ba gaba ne ba. Amma idan yana riƙe da me linzamin, shi zai kada shi inda yake so. To linzamin kowane ɗayan mu shine isnadi, da shi za mu gane labarin da ya inganta daga wanda bai mai ba, bai inganta ba. Ina fatan an fa'idanta, an samu fa'ida ko? Linzamin mu shine mai isnadin mu. In baka da isnadi daidai ke da wanda ya hau jaki kawai nufi hanya, hanya kuma ba gida ba gida gaba ba gida baya, can da sakin ya ga dama inda ya so ya wulla kai wulla. Amma in kai kake riƙe da me takunkumin sa, kaga kai zaka sarrafa shi. Amma yanzu menene shi zai sarrafa ka. An gane wannan? Qala al-Auza'i ma dhahabul ilmi illa dhahabul isnad. Yace ilimi fa bai tafi ya gushe ba sai da isnadi ya tafi ya gushe. Yana tafiya ilimi shi ma ya kama gabansa. Allah ya sa mun fahimta. An gane wannan? A ina muke? Lokaci yayi ko? To a ina muka tsaya? Yawwa, illa bin nadhri ila al-isnadi wa ma'al matni. Kaga sai mun duba isnadi kuma mun duba me matani. Daga matani ma za mu san wannan labarin ya dace da annabi ko bai dace da annabi ba, wannan labarin ya dace da sahabban annabi ko bai dace da matsayinsu ba. Daga labari, yanzu duk labarin da aka kama ya ci karo da Qur'ani, ka san wannan ba daga wajen annabi yake ba. Duk labarin da aka kama ya ci karo da gaskiyar da Qur'ani ta faɗa kan sahabbai, kai ka san wannan ƙarya aka wa sahabbai. Sai yayi muwafaka da me?
Abin da annabi ya ɗora su akai da abin da Qur'ani ya tabbatar akai. Mu je, ina ga malai bayyata mana. Li'anna ahlal ilmi i'tanaw bil hadisi wa rijalihi, ma abota ilimi sun ba wa hadisi kulawa, ina fata an gane, wa rijalihi, da mazajen da suke rawaito hadisi, wa tatabba'u ahadithahum, sun ba hadisansu, wa mahasuha, suka kuma rairaya hadisan, wa hakamu alaiha, suka yi hukunci akan hadisan, wa bayyanu sahiha min ad-da'if, suka bayyana wanda ya inganta daga wanda yake da rauni. Wa min thumma nuqiyat ko hadhihi al-ahadith mimma fiha, daga nan ne suka tace hadisai daga abin da aka zura mara kyau, aw mimma udkhila alaiha min kadhibin aw tadlisin aw ma shabaha dhalika. Daga nan da suke amfani suka cire duk abin da aka shigar na hadisan annabi na ƙarya ko na tadlisi, ma'ana aka yi dassi, aka cusa wani abu ko abin da ya kama da haka. Ina ba ta mai cewa walakin tariha yakhtalifu taratan najidu kathiran min ruwayatihi laysa laha isnad. Yace sai dai tarihi ya sha bamban, ba kamar hadisi ba ne ba. Fataratan najidu kathiran min ruwayatihi, so da yawa za mu tarar da ruwayar tarihi laysa laha isnadun, isnadin ma babu, ba ta da shi. Kaga akwai wahala ko babu? Ba wani hadisi da bai da isnadi. Ina ba ta bayyana wannan. In dai ba hadisi ne munkar ba ma, amma ma dama hadisi ne sai ka tarar da me yana da isnadi. In dai ba hadisi banza ba wanda zaka irin wani wanda sai albazanji shafa'un min kulli da, wai yalo maganin kowace cuta ne, kaga ƙarya yake. Wai law kana al-arzu rajulan, da a ce shinkafa namiji ce, la kana haliman, da ya zama mai mugun, la kana, ina jin ko kana ne haliman, da ta zama mai ƙarfin haƙuri. Kaga wannan. Ko kuma hadisin da ake cewa annabi ya ce ku ƙyale ni da 'yan Afirka, da zarar sun ci sun ƙoshi sai zina, in suka je yunwa sai sata. Wai haka annabi ya faɗa kan 'yan Afirka. Da Allah wannan hankali zai ɗauka? Annabi yana mummunan zargi akan mutane? Annabi yana mummunan zargi akan mutane? Ka ji wai annabi cewa ku ƙyale ni da 'yan Afirka, da sun ci sun ƙoshi sai zina, in kuma suka ji yunwa sai sata. To kaga mu ba mu da wani alkhairi kina. Da Allah za mu karɓi wannan? In babu isnadi yanzu wannan ba an sha da mu ba. Ina fatan bai ji wannan. Allah ya faranta muku rai. To ina ga mu tsaya nan ko sai mu tashi walakin na tariha yaktalifu, kamar sai ya fi daɗi ko. To abin da muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.